Wannan kasuwa na ɗaya daga cikin manyan kasuwannin arewacin Najeriya da ake gudanar da hada-hadar kasuwancin raƙuman kamar yadda kuke gani.
Raƙumi na daga cikin dabbobin da ake gudanar da kasuwancinsa a wasu kasuwannin jihar Katsina, nan kuma kasuwar Mai'adua ce da ke iyaka da jamhuriyar Nijar.
Ina gana kai shekara 10 ina hada-hadar raƙumi. A nan nake ci, a nan nake sha, in tufatar da kaina, in tufatar da yarana, kai noma ma kansa a raƙumi nake nema in samu in yi noma, in sai takin da zan zuba wa amfanin gonata, duka dai a harkar raƙumi nake yi.
Sai dai duk da irin alfanun da 'yan kasuwar raƙuman ke samu, a ɓangare guda suna kokawa sakamakon rufe iyakokin jamhuriyar Nijar da Najeriya da ƙungiyar ECOWAS ta yi bayan juyin mulkin sojojin Nijar, musamman yadda 'yan kasuwar ke cewa kusan kashi 70 cikin 100 na raƙuman da ake kaiwa kasuwannin Najeriya daga jamhuriyar Nijar ne.
Rayuwa ta tsangwama, an shiga cikin yanayi mara daɗi, komai tsada, komai tsada, ina amfani haka. Muke so gwamnati ta taimake mu ta duba mu talakawa, wannan bodar da ita muke cin abinci, idan aka buɗe mana ita za mu ji daɗi. Mai kawo 20 yanzu ba zai kawo 20 ɗin ba, kuɗin da ba sun bai 20 ba, sai dai kawo 10 ko 12. To kaga wannan kaɗai ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Yanzu kuma kasuwa ba za ka da bashi ba, in ka ce kai da bashi wahala za ka yi.
Masana tattalin arziki na ganin mahimmancin raƙuman ga rayuwar al'ummar da ke kan iyakokin ƙasashen biyu, yasa suke gudanar da kasuwancin sa gadan-gadan.
Ce manyan muhimmancin shi al'amarin raƙumi, za a ga cewa wata hanya ce ta safara, wata kan transport, apart from kuma hanya ce ta samun abinci, wata kan yana ba da nama, sannan ana amfani da shi wurin aikin noma, sannan ana amfani da shi wurin ɗaukar kaya, sannan ana amfani da shi wurin ebo ruwa.
Wannan kasuwa ta Mai'adua na ci duk mako, kuma al'umma da ma sauran 'yan kasuwa kan tururuwa kai raƙuman domin gudanar da harkar cinikayya don samun riba.